Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Wa ba'd, yaqulu al-mu'allif rahimahullahu ta'ala: babu ad-duhn lil jum'a. Babu ad-duhn lil jum'a. Darasi da muke karanta littafin Mukhtasar Sahih Bukhari, wato at-Tajrid as-Sarih, yau za mu tashi darasi na 92. Muna kitabul Juma'a, haka ne ko? Da uku, 93, muna kitabul Juma'a. Za mu tashi babu duhun lil Juma'a, babin da yake bayanin wanda zai je Juma'a ishafa mai da turare. Muna gabatar da karatu a wannan masallaci na Usama ibn Zaid a nan Taludu a birnin Kano. Mala ya ce babu duhni lil Juma'a, babin da yake bayanin shafa mai domin zuwa sallar Juma'a. An Salman al-Farisi radiyallahu anhu, daga Salman al-Farisi, Allah ya kare yadda a gare shi. Qala, ya ce qala an-nabi sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce la yaghtasilu rajulun yawm al-jum'a, babu wani mutum da zai yi wanka ranar Juma'a, wa ya tatahar, ya gyara jikinsa, mastata'a min tuhrin, iya abin da ya sami iko, wato na tsarkaka, wa yaddahinu min duhni, ya shafa daga mansa, aw ya masu min tibi baiti, ko ya shafa daga turaren da ke gidansa, thumma yakhruju, sannan ya fita, fala yufarriqu bayna ithnaini, ba zai raba tsakanin mutum biyu ba, thumma yusalli ma kutiba lahu, sannan ya sallaci abin da Allah ta'ala ya bashi iko ya sallata, ma kutiba lahu, abin da aka kaddara aka rubuta masa zai sallata. Thumma yunsitu idza takallama al-imam, sannan yayi shiru i saurara yayin da limami yake huduba. In yayi haka, illa ghafara Allahu lahu ma bainahu wa bainal jumu'ati al-ukhra, face sai Allah ya gafarta masa zunubansa daga wannan juma'a zuwa wata juma'a mai zuwa, daga wannan juma'a zuwa wata juma'a mai zuwa. Wannan hadisi, kamar yadda muka gani, yana bayani game da wato yin tsafta ranar Juma'a da kuma kiyaye wasu al'amura da aka ambata, waɗanda idan mutum ya kiyaye su to zai samu wannan falala ta yafe zunubai daga Juma'a zuwa Juma'a, mana na kimanin kwana 7 kenan. A farkon hadisin, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa la yaghtasilu rajulun yawm al-jum'a, babu wani mutum. Rajul, rajul yana nufin namiji, amma kaga da Hausa muka ce babu wani mutum, dan me? Saboda ya ɗauki namiji da mace. Mutum ita ma ta shiga cikin mutum. In an ce rajul, malaman usul suna cewa mafhum ne na laqab, ko mafhum laqab, wanda suna cewa shi kuma mafhum ne da dhaifi, ba hujja bace. A nasi in aka ambaci, aka ce namiji, ko aka ambaci sifa aka ce dogo ko gajere, wannan ba da wani tasiri. An gane ko? A cikin nasi na shari'a. Nan aka ce la yaghtasilu rajulun yawmul juma'a, babu wani mutum da zai wanka ranar Juma'a. Nan rajul aka ce yana nufin namiji, amma ba wai an keɓance namiji ne da wannan hukunci ba. A'a, ko da mace ce za ta Juma'a ta yi wannan abin da aka faɗa, to ai za ta samu wannan falalar da ake faɗa ɗin. Dalilin da yasa aka ce wannan hukunci ya shafi namiji da mace, saboda umumin nassi na shari'a yana magana ne gaba maza da mata. Nassi na shari'a yana magana ne ga maza da kuma ayar cewa ta ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikri, ya ku masu imani, mata ba su shiga ba. Sannan aka ce fas'au, duk da cewa wannan lamirin maza ne ga wawu aljama'a, amma ai har mata sun shiga ciki, domin hukuncin abin da aka ambata ya shafe su, shine zuwa ambatan Allah. Sannan hadisin da muka karanta a baya, ghuslul juma'ati wajibun ala kulli muhtalim, wankan Juma'a wajibi ne akan dukkan muhtalim, wanda ya balaga. Mata suna shiga ko ba sa shiga? Suna shiga, saboda hukunci ne na shari'a ya shafe su. In dai za a je Juma'a, mace ko namiji, tunda ba a hana su zuwa ba, wajabci ne ba a dora musu ba. Shi yasa ma Ibn Hibban, Allah ya masa rahama, a cikin littafinsa Sahih Ibn Hibban.
Yayi babi, ya ce bab dhikru istihbabi lin-nisa'i an yaghtasilna lil-jum'a. Yayi babi cewa ambatan cewa mustahabbi ne ga mata in za su je juma'a su yi wanka, idza aradna shuhudaha, in sun yi nufin su halarci juma'a. Sai ka hadisin Uthman ibn Waqid al-Umari daga Nafi daga Abdullah Ibn Umar, Allah ya kara musu yadda, kala ya ce kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ya ce man atal juma'a min ar-rijali wan nisa'i falyaghtasil. Duk wanda zai je juma'a cikin maza da mata to yi wanka. Kar ku manta wannan man atal juma'a falyaghtasil hadisi ne wanda yake a cikin Bukhari. Amma ƙarin min ar-rijali wan nisa shine ƙarin da babu shi a sahih, abin hadisi sahihi ko hadisin Bukhari da Muslim. Imam an-Nawawi amma ya ce ƙarin na ziyada na min ar-rijali wan nisa ya inganta, ya inganta. Duk da cewa Malam Albani ya ce ziyada din akwai rauni a cikin isnad, amma ala ayi hal wannan baya fidda mata daga wannan hukunci din. An gane ko? Imam al-Aini yake cewa fihi dalilun ala annahu yadkhulu waqt al-jum'a ghusl al-jum'a bi tulu' al-fajr min yawmihi, cewa la yaghtasilu rajulun yawm al-jum'a, babu wani namiji ko ba wani mutumin da zai wanka ranar juma'a. Sai ya nuna kamar yadda muka ambata a baya, wasu malamai suka ce ana yin wankan ne dan me? Dan ranar. Yace in ko dan ranar ne to zai fara ne daga me? Fitowa alfijir, dan juma'a ta riga ta shigo inda alfijir yake to ranar juma'a. Saboda haka ya ce mutum zai yi wanka tun daga wannan lokacin, ma'ana in yayi da wannan niyya din yayi wankan juma'a ga ranar kenan. Amma wanda suka ce a'a ana yi ne saboda zuwa sallar ita ce makasudi, to kuma idan mutum ya fita sana'a, ya je yana sana'a ta ƙarfi, yayi gumi, yayi kaza, to kafin ya je yayi sallah sai yayi wanka kuma yayi abin da aka ambata ɗin nan. Domin ko da yayi waɗannan, in ya je wata sana'a duk abin da ake makasudin zai yi mai ba za a same shi ba, zai kare. Sannan ya ce wa yatatahharu mastata'a min tuhrin. Yatatahhar ma'ana at-tahara yana nufin tsarki, ma'ana ya tsabtace kansa iya abin da zai iya. Kaga a nan wasu malamai suka ce mubalaga ne wajen matuƙar wato tsabta domin zuwa juma'a. Wa yatatahhar domin an ce la yaghtasilu rajulun yawm al-juma'a, aka ce kuma wa yatatahhar yayi tsarki ko yayi tsabta iya abin da zai iya. To tsabta ko an ce tsabta to ta ƙunshi duk wani abin da ko ya ƙunshi duk wani abin da ya kamata a ce mutum ya yi don inganta kansa domin kar ya je cikin mutane da me da wari ko da wani karni da makamantan. Saboda haka malamai suka ce an ce tsafta kenan ya ƙunshi yanke farce, ya ƙunshi a rage su mata hamata da mara, duk wannan ya shiga cikin me, cikin tsafta. Har ma malam ka hadisin Bazzar daga Abu Darda, Allah ya kara masa yadda, daga Annabi sallallahu alaihi wasallama inda ya ce at-taharat arba, yayi magana cewa tsarki iri huɗu ne: qassu sharib, rage gashin baki, wa halq al'ana, da aske gashin mara, wa taqlim al-athwar, da rage kumba, wa siwak, da aswaki. Duk wannan sun shiga tsafta. In haka ne wa yatatahhar ɗin nan ya duk wa'annan sun shiga ciki. Ranar juma'a sai mutum yayi me, yayi duk waɗannan abubuwan da aka ambata. Haka ya zo a cikin hadisin Imam Ahmad da Abu Dawuda da Imam Nasa'i da Ibn Hibban daga hadisin Abdullah dan Amru dan As, Allah ya kara musu yadda shi da mahaifinsa, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce umirtu bi yawmil adha idan, an umarce ni ranar wato adha ita ce babbar sallah in yi idi. Yace ja'alahu Allah li hadhihi al-umma, idan da Allah ya sanya ga wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma'ana Allah ya sanya yawmul adha ya zama idi na wannan al'umma. Sai wani mutum ya ce da ma'aikin Allah, ra'aita illam ajid illa manihatan untha, idul adha ana yanka ko ba haka ba? To ya ce sai wani mutum ya ce ya Rasulullah, ba ni labari in ban samu abin yanka ba sai wata maniha, wata akuya ko wata tinkiya unsa mace. Me yasa aka ce maniha? Mai ba da nono, mai ba da madara, wadda ake tatsan madara a jikinta, ita ce kadai a gidan. Afa udahi biha, zan yanka ta in layya, tunda ba mu da wata, ba da wata dabbar, kuma ba zan iya sayan wata ba, amma dai akwai akuya da muke tatsan madara A jikinta, na iya yanka ta? Qala la. Sai manzo Allah ya ce a'a, kar ka yanka. Saboda me? Saboda da ita suke shan madara, abinci da a wancan lokacin shine dan abin da ake rayuwa a kai. In aka yanka ta shikenan magana ta kare. Sai ya ce a'a, walakin ta'khuz min sha'rak, sai dai ka gyara gashin kanka, wa tukallim azfarak, ka yanke kumbarka, farcenka, wa taqussu sharibak, ka rage gashin bakinka, wa tahliqu anatak, ka aske gashin maraka. In kai haka, fadhalika min tamami udhiyatika inda Allah azza wajalla. To wannan yana daga cikar a idinka na layya. Ashe idi ana so a yi me? A yi waɗannan abubuwan da aka ambata, a gyara suma, a yanke farce, a yanke gashin baki, a rage, a aske gashin mara. Duk wannan yana cikin tsarkin da ake buƙata. To kuma in za a yi a idi, juma'a ma idi ce. Salamul juma'a wa labisa min ahsani thiyabihi, kamar yadda za mu karanta, wanda yi wanka ranar juma'a ya sanya mafi kyawun tufafinsa. Kenan zaka kyautata tufafinka ranar juma'a, ba za ka je tufafi mai dauda sallar juma'a ba, za ka je da tufafi mai kyau. An gane ko? To saboda haka dai wannan yana nufin ƙari akan tsafta. Kenan za a je juma'a ya kamata mu kiyaye duk wannan abubuwa ne da mutane ba sa ma halatto shi ma zuwa juma'a. Kai yanzu kana tunanin ranar juma'a rana ce da za a je a yi aski, a gyara kai, a yi aske gashin kaza, a yanke farce, a gyara. Ina ruwanka da wayannan lissafin? Kawai ranar juma'a ka fita ka wanka dai za ka yi, shi ma in za ka fita kasuwa ko sana'a. Sai dai wanda baya zuwa abin nan ne daga gida ke zuwa juma'a, shine zai wanka daga gida ya tafi juma'a, ya sa turare, ya wane ne wannan. Amma wa ma yake sa turaren? Illa kalilan. Wa yake zuwa da asuwaki yake gyara bakinsa? Illa kalilan. Kaga wannan dilla dubba da ya kamata a ce an kiyaye, ba a kiyayewa. Saboda haka wannan falala kar ka ɗauka za a yi ta da kai, dan ma kar ka sa rai. Wanda ya kiyaye wannan ake cewa zai samu wannan falala da aka ambata. Abu na farko yake cewa la yaghtasilu rajulun yawmal juma'a, yawma aljuma'a, babu wani wanda zai wanka ranar juma'a, kaje ɗaya. Wa yatatahhar mastata min tuhrin, ya tsarkake jikinsa iya abin da zai iya na tsarkakewa. Ga kare a nan, wa yaddahinu min duhnihi, ya shafa daga mansa, min duhnihi, mai shine duhun. Karkata furfuru musamman lokacin sanyi, a'a ka shafa mai, ƙari na ado kenan da tsafta. Sannan abin da ake nufi, malamai suka ce a nan al-dihan shine gyara gashin kai da na gemu, a tsefe a shafa mai, suka ce shi ake nufi. Sannan sai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa aw yamassu min tibi baitihi, ko kuma ya shafa daga turaren da ke gidansa, ko kuma ya shafa. Kaga nan aw ya ce ko. Imam al-Aini yake cewa aw ɗin nan ko dai ya zamo wannan ko wannan, ko ya shafa mai ya tsefe gashin kansa da gemu, ko kuma a'a ya haɗa biyun duka, domin au yana iya zuwa da ma'anar wa, yayi kaza kuma yayi kaza. Saboda haka ya shafa mai, ya tsefe gashin kansa, ya gyara, sannan ya shafa daga turare na gidansa, min tibi baitihi. Wannan ma a mafhumin da aka ambata turaren gidansa, wasu malami suka ce baya nufin sai na gidansa kaɗai. Wani ya iya baka turare ba a gidanka ba ka shafa, ko ba haka ba? Amma dai a nan sai malamai suka ce a'a, wasu suka ce abin da ake nufi min tibi baitihi, dan kar ka riƙa zuwa kana cewa a san maka. In baka da shi a gida sai ka yi me? Sai ka yi haƙuri, ka shafa mai, ka yi wanka. An gane ko? Wasu suka ce in akwai kana da naka sai ka shafa turarenka, in baka da shi kuwa sai ka ce matar gidan ta san maka nata. Domin hadisin Abdullahi dan Amru a wajen Abu Dawud ya ce aw ya massa min tibi imra'atihi, ko ya shafa turaren matarsa in yana da ita kenan ko? In bai da ita sai ya ce to baba da kanwa da ya su ara masa, su san masa, ko ba haka ba? Ya shiga gida in ma'abocin shago ne ya ce akwai ɗan turare a san masa, tunda shi ma ɗan gidan ne, ko ba haka ba? A nan da in yana da iyali kan bai da matsala, su suna aje turare sai ya ce a san masa turare. Duk da cewa kar ka manta shari'a ta hana namiji ya amfani da turaren mata, amma a nan tunda aka rasa sai aka ce yi me, ko da ɗan wannan ya amfani da shi. Sai suka ce da aka ce min tibi baitihi ana nufin saboda ya wadatu da abin da yake gidansa, ya wadatu.
Shi yasa ma suka ce da aka ce tibu baitihi, aka ce an yi taqidi ne da turaren matarsa ko gidansa, ba wai ana nufin sai shi kadai ba, a'a, saboda galibi a nan zai iya samu, a nan zai iya samu, amma in bai samu a nan ba ya iya tambaya a cikin gidan. Shi yasa a wata riwaya ta Abi Hurairah yake cewa wai masu min tibin in kana indahu, in yana da shi, in babu kuwa sai ya haƙuri yayi ragowar abin da aka ambata. Sannan ya ce thumma yakhruju, sannan ya fita zuwa ina? Ya je masallaci. Idan ya je masallaci, wannan a gida zai yi waɗancan, yanzu kuma akwai abin da zai yi a masallaci. In ya je masallaci, fala yafruqu ko fala yufarriqu baina thnaini, kada ya raba tsakanin mutum biyu. An zauna a masallaci, ya zo alhali sahu ya riga ya cika, ya tsallake, ya tsallake, ya tsallake, ce sai ya je ya shiga wani waje a cikin sahun da yake can gaba. Wannan an hana shi, domin ya ce fala yufarriq, kada ya raba mutum, domin in zaka sahu ya cika, in zaka shiga ya zaka yi? Dole sai kana ratsa tsakanin mutane. To kar ka raba mutane, kana ratsa tsakaninsu, kana cewa sai ka kutsa. Thumma yusalli, sannan a masallaci isallaci ma kutiba lahu, abin da aka kaddara aka rubuta masa. In yayi haka, thumma yunsitu, kenan kafin liman ya zo ne zai yi me? Zai yi sallah ma kutiba la. Thumma yunsitu idza takallama al-imam, sannan i saurara a yayin da limami yake huduba, yake magana. In yayi wannan, illa ghufira lahu ma bainahu wa bainal jumu'a al-ukhra, face in yayi waɗannan sai an yafe masa, sai an kankare masa kurakuransa daga wannan juma'a zuwa wata juma'a, daga wannan juma'a zuwa wata juma'ar. Malamai suka ce nan takfir as-sayyi'at da ake nufi ƙananan zanubai, tunda an riga ya an san cewa manya-manyan zanubai irin waɗannan ayyuka ba sa kankare sai me? Sai tuba. Domin a wani hadisi na Abi Huraira wanda Imam Muslim ya fitar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa as-salawatul khams wal juma'a ila al-juma'a, sallah biyar da halartar juma'a zuwa wata juma'a, wa ramadanu ila Ramadan, da yin azumin wata Ramadan zuwa wani wata Ramadan din, mukaffiratun lima bainahunna, suna kankare kurakuran da ke tsakanin su, idashtunibatil kaba'ir ko majtunibatil kaba'ir, in dai aka nisanci kaba'ira. Kenan kaga wani suke kankare ba kaba'ira ba ne, kaba'ira sai an tuba, sai an tuba. To wannan yana daga cikin abin da wannan hadisi ya ambata a na falalar waɗannan ayyuka da aka ambata, cewa idan mutum yayi za a kankare masa zunubansa. Idan mun duba za mu ga cikin fa'idojin hadisin yana bayyana mana dai falalar wanka ranar me? Juma'a, mashru'iyya, cewa shari'a ta shar'anta ayi wanka ranar juma'a. Kar ku manta a darasi da suka gabata ba a baya an yi magana cewa wankan nan sunna ce mu'akkada, wasu ma sun ce wajibi ne, an gane ko? To saboda haka wannan kaga yana ta sake nanata wanka ranar juma'a, ya nuna muhimmancin wanka ranar juma'a. Sannan sai yake cewa a wata riwaya, la yaghtasilu rajulun yawmal jumu'ati ghusl aljanaba, ba wanda zai wanka ranar juma'a irin wankan janaba. Sai ya nuna wankan da ake so wanka ne na me? Na shari'a, irin yadda shari'a ta me ta ambata, irin sa ake so in za a je. Sannan ana so a ƙara da tsafta ta tufafi da gashin kai da gashin gemu, a shafa mai, a tsefe gashin gemu, a shafa mai. Yace ya tatahar mastata'a min tuhuri. A cikin wannan hadisi yana nuna muhimmancin gyara jiki wajen gyara gashi da gemu, gashin gemu da gemun kai da gashin kai, domin yayi bayani game da wa iddahin min duhnihi, ya shafa daga mansa, mana ya tsebe gashin kansa ya shafa. Sannan sai yake cewa au ya masa min tibi baitihi, ya shafa turare. Wannan yana nuna yadda ake son tsafta a ranar juma'a, domin ranar idi ce. Sannan kuma wannan abubuwan guda nawa zai a gida kenan? Wanka, tsaftace tufafi, shafa mai da turare, abu uku kenan. To in ya zo juma'a shi kuma sai aka ce thumma yakhruj fala yufarriq bayna ithnaini, kada ya raba tsakanin mutum biyu yayin da ya shigo masallaci, ya tsatsallake, kada yayi wannan. Abu nawa kenan? Hudu. Abu huɗu kenan. Kenan ranar juma'a ba san takhatti ar-riqab, ka riga tsallaka wuyayen mutane kana ta ciya sai ka je wani waje Kana hangowa sai ka matse mutane, wannan ba a so, wannan kuskure ne, wannan cutarwa ne ga masallata. Kuma kar ka manta ka je ne neman lada, kar ka yi abin da kuma zai lalata maka ladanka na cutarwa ga masallata. Sannan abu na biyar, wa yusalli ma kutiba lahu, ya sallaci abin da aka kaddara masa ya sallata, wanda yake nuna a mustahabbanci na yin nafilfili ranar juma'a. Ana so ranar juma'a a je a yi me? A je masallaci da wuri, domin in baka je da wuri ba ya za ka yi nafila ma kutiba lahu? Ha? Ka yi nafilfili in ka je juma'a, ka je da wuri domin ka samu nafila raka'a 2, raka'a 4, raka'a 6, raka'a 8, raka'a 12, abinda ka sami iko. Dan an ce ma kutiba lahu, abinda ka sami iko zaka sallata. Wannan abu ne musahabi ranar juma'a ka je ka yi ta sallah a masallaci. Abu na nawa muka ce? Na biyar. Sai na shida, a sauraro, yayi shiru ya saurara. Thumma yunsit idza takallama al-imam, yayi shiru ya saurara yayin da limami yake huduba. Shida kenan ko? Sai abu na bakwai na ƙarshe, a'a, nawa muka lissafa? Shida muka lissafa? A'a, cewa la yaghtasilu rajulun yawm al-jum'a ɗaya kenan, wa yatatahhar mastata'a min tuhrin biyu kenan, wa yaddahi min duhni baitihi, a min duhnihi, to wannan da wannan da ya musu min tibihi, in mun raba su kenan ya zama bakwai. Kowane ɗaya ya shafa mai, ya shafa turare, domin au ɗin nan yana nufin wawu ne. Ya shafa mai, ya tsefe gashin kansa da gemu, sannan ya shafa turare. Shine biyar. Na shida, ya yi sallah. Na bakwai, na shida, kar ya tsallaka tsakanin mutane, sannan ya yi sallah, sannan kuma ya yi shiru. Guda bakwai ne, guda bakwai ne. In yayi waɗannan abubuwa guda bakwai, to shine zai samu wannan falala. Al-ightisal huwa al-awwal, wa thani at-tatahhur, wa thalith al-idhan, wa rabi' mass at-tib, wal khamis alla yufarriq bayna sini, as-sadis yusalli ma sha Allah, wa sabi' al-insat. In yayi wannan abubuwa guda bakwai, to shine za a gafarta masa, illa ghufira lahu ma bainahu wa baina al-jum'ati al-ukhra. Sai ya samu wannan falala ta yafiya, ta kankare ƙananan zunubansa daga wannan juma'a zuwa yaushe? Zuwa wata juma'a. Abubuwa guda bakwai. To sai ka lissafa in zaka je juma'a, in kana son wannan ka yi su, in baka yi su ba to ka rasa wannan falalar da aka ambata ana. Wanda ma ka yi lissafi yawa, dan kar ka ɗauka ka je kana jin cewa zaka samu wannan, kuma ka lissafa ka tabbatar ka samu yadda aka ambata. To in ka yi su insha Allah ta'ala, wannan falala a wannan rana kana cikin waɗanda za su same shi. Na'am. Idan mutum ya riga ya yi aski kafin ya je umra ko aikin haji, sai kuma ya je umra, ya zai yi? A cikin umra ba aski? Akwai. To ya riga ya aski kafin ya je, sai ya ƙara yi, sai ya ƙara yi, ya bi kan da aska. Ya yi bala. Saboda haka in yayi sai ya kuma yin me? Ya kuma neman abin da zai ƙara ragewa don ya shiga cikin wannan falalar. Ai Allah ya gani ya so yake ya samu wannan abin, ko ba haka ba? Sai ya ga abin da zai yi. To saboda haka wannan yana nuna falala ta waɗannan ayyuka da aka ambata. Sai hadisin Abdullah da Abbas, shine hadisi na biyu a wannan babi. An Ibn Abbas radiyallahu anhuma, hadisin Abdullah da Abbas, Allah ya kara masa yadda, annahu qila lahu, an ce da shi Ibn Abbas kenan, zakaru anna nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce igtasilu yawmal jumu'ati waghsilu ru'usakum wa in lam takunu junuba. Ya ku mutane, igtasilu yawmal jumu'a, ku yi wanka ranar juma'a. Me yake nunawa? Umarni lalle ayi wanka. Wannan yana nuna ƙarfafa yin wanka ranar juma'a. Kaga wannan umarni ne. Sannan sai ya ce waghsilu ru'usakum, kuma in za ku yi wanka ku wanke kawunanku. Sai ya ce wa in lam takunu junuba. Wannan jumla wa in lam takunu junuba, malam ya kawo ta ne da dalili a wannan a babi, ko da ba ku da janaba. Wa asibu min at-tayyib, sannan ku shafa turare, ku nema daga turare. Faqala, sai aka ce da shi, shi aka tambaye cewa wannan hadisi ka san shi? Aka tambaye Abdullahi dan Abbas. Faqala, sai ya ce amma al-ghuslu fa na'am, eh, wanka dai na san ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yayi umarni da yin wanka ranar juma'a.
Wa amma tibu fala adri, amma umarni da shafa turare wannan ban sani ba. Wannan ban sani ba. Wannan ya ƙara dai tabbatar da me? Da yin wanka da gyara kai, wadainu wa yaddahin min duhnihi, wato ya gyara kansa, ya gyara gemunsa, ya shafa masa mai. Kaga wannan sai ya ce waghsilu ru'usakum, ku wanke kanku. Sai ya ce wa illam takunu junuba. To in mun ce muka ce mutum kuma yana da janaba fa, shine tambayar nan. Ya ce ko da ba ku da janaba, lalle ranar juma'a ku yi me? To in kana janaba fa, a dama za ka yi wankan janaba mana. To in kai yawwa, to in kana da janaba za ka yi wankan janaba kuma ka yi na juma'a? A'a, na janaba kaɗai za ka yi, juma'ar kuma ta shiga ciki, ko ka yi niyya ko baka yi ba, in dai ranar juma'a ce. Haka malamai suka ce, in dai kai wankan janaba a ranar juma'a, to shikenan wankan juma'a ya shiga ciki, domin wankan janaba wajibi ne, juma'a kuma sunna ne. Saboda haka automatically na juma'a ya shiga cikin na janaba. Shi yasa ya ce ko da ba ku da, in kuna janaba dama ai za ku yi, kuma in kun yi na janaba shikenan na juma'a ya bi sawu. Amma idan ba ku da janaba ma ku yi wanka, kar ka ɗauka wankan sai ga me, sai ga wanda yake da janaba. Sannan sai ce wa asibu min at-tibi, sannan ku shafa turare kamar yadda hadisin baya ya gabata. Bab yalbasu ahsana ma yajid, babin da yake bayanin ranar juma'a mutum ya sanya mafi kyawun tufafin shi da ya samu. Wannan yana da kyau mu riƙa kula da waɗannan abin da ake karantawa, mu riƙa fahimtar su. Da ana gaya maka fa ranar juma'a ga abubuwan da ake so ka yi fa, in ka waye garin juma'a ka riƙa tuno da waɗannan abin da ya dace a sunna ka yi su ranar juma'a. Kar ka ɗauka juma'a ragowa irin ragowar ranakun ce, ba wani shiri haka za ka, a'a, ka yi shiri. Ko da in ka fita kasuwa ba za ka da gida ba sai juma'a, to ka dai kintsa kintsin da ka san cewa duk abin da ya kamata a shari'ance ka yi, in ka fita ka yi shi, daga nan kuma inda kake ka tafi juma'a, ka san dai ka yi abin da shari'a ta hore ka. Yawwa, wannan rana kar ku manta muhimmancinta. Rana ce da Allah ta'ala ya yi kyautarta ga wannan al'umma, wadda wasu al'ummomi suka yi me? Suka lalube ta amma ba su dace da ita ba. Wa Allah ya datar da wannan al'umma da wannan rana mai matuƙar muhimmanci. To saboda haka wannan rana da girmanta da muhimmancinta bai kamata a ce ka gafala ba a matsayinka na musulmi. Ka kula da ita, duk abin da ya kamata ka yi ranar juma'a. Yana babu yana bayani game da cewa ranar juma'a mutum ya sanya mafi kyawu na me? Na tufafinsa in zai je sallar juma'a, ya yi ado, ya sanya mafi kyawun tufafinsa. An Umar Ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu, daga Umar dan Khattab Allah ya kare yadda a gare shi, annahu wajada hullatan sira, Sayyidina Umar ya ga wata wato hulla, shine tufafi, riga da wando iri ɗaya, set kenan muke cewa, sira wanda aka saka da wato wani zare, ko kuma daga cikinsa akwai wani zare na me? Na alhariri, na alhariri. Inda babil masjid, ya tadda ana sai da wannan hulla tufafi a ƙofar masallaci. Fakala, sai ya ɗauki wannan tufafi, ko kuma sai ya je wajen manzon Allah ya ce, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, law ishtaraita hadhihi, ina ma a ce ka sai wannan tufafin, falabistaha yawmal juma'a, ka riƙa sanya shi ranar juma'a, walil wafdi, kuma ka sanya in zaka tarbi baki, idza qadimu alayka, in baki suka zo gare ka. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da Umar, innama yalbasu hadhihi man la khalaqa lahu fil akhirah, wanda yake sanya wannan tufafi shine wanda bai da rabo a lahira. Thumma ja'at Rasulullah sallallahu alaihi wasallam minha hulal, sannan sai aka kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da irin wannan tufafi din. Fa ata Umara ibn al-Khattab radiyallahu anhu minna hulla, cikin waɗanda aka kawo ba ɗaya ba ne, sai ya ɗauki wani daga ciki ya ba wa Umar ɗan Khattab radiyallahu anhu. Umar da ya ga an bashi wannan tufafi, fakala, sai hankalinsa ya tashi ya ce, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, ka sautani ha wa kad qulta fi hullati utarida ma qulta, ka bani wannan tufafi ya Rasulullah in sanya, alhali lokacin da na kawo maka labarin wannan tufafi da Utarid yake saidawa, shi mai saida tufafi shine Utarid, kuma ka faɗi abin da ka faɗa a wannan lokaci cewa wanda yake sanya wannan tufafi wanda bai da rabo ne, kuma ni a aiko min.
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da Umar, inni lam aksukaha litalbasaha, ni ban baka dan ka sanya ba a matsayin tufafi, na baka ne a matsayin me? A matsayin dukiya. Tunda ai yana da me? Yana da kima wannan tufafin. Kuma maza aka hana amfani da alhariri, mata fa an yadda su yi amfani. Saboda haka in aka baka abin nan, wani abokinka ya tafi Dubai sai ya kawo maka tsarabar ɗan kunnen sarƙa, sai kawai ka ce kai zan sa san ɗan kunnen sarƙa ne za ka mun haka, za ka ce masa ka san waye kawo ba, ko ba haka ba? In ya kawo maka ba kai ya ce ka saka ba, tunda ya san bisa al'ada namiji baya sawa, to waye kawo kenan? A kai wa mai ɗakin, a kai wanda zai saka, ko ba haka ba? Saboda haka sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba Sayyidina Umar wannan tufafi. Fa kasa Umaru radiyallahu anhu akhan lahu bi Makkah mushrika. To sai Umar ya ce, ah, to tunda ni ba zan sanya ba, ai ga wani dan uwansa a Makka wanda bai musulunta ba. Sai ya aika masa, ya ce shi ya sanya, ya aika masa. To wannan hadisi dai akwai bayanai da dama akai, amma dai mun san dalilin da yasa malam ya kawo hadisin ko? Shine dan me? Dan bayanin cewa ranar Juma'a ranar Idi ce. Me ya kamata a yi? A yi ado, a sanya mafiya kyawun tufafi. Shi Umar radiyallahu ta'ala anhu ya ga wannan tufafi hulla siyara, tufafi ne set mai kyau da aka saka daga nau'i na alhariri, ma'ana an cuɗe alhariri a cikin saƙar tufafin. An gane ko? Hulla da larabci shine tufafin da yake set, riga da wando iri ɗaya, shi ake cewa hulla. An gane ko? In ba haka ba kuwa in riga da wando daban yanayin su, to ba a cewa da shi hulla. To ya bashi, ya ga wannan sai ya burge shi, sai ya je ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, da ina ma a ce ka sai wannan tufafin, domin yana da kyau a riƙa sawa ranar Juma'a da kuma ranar da za a tarbi baki in aka yi baki, domin ana so a idan wasu su girmama ka waɗanda ba kai ba. Shi musulmi ana so ya zamo yana da me? Yana da kamala, dan kada a yi me? A rena shi. Aka rena ka, ba kai aka rena ba, zatinka ba, ba shakhsiyarka, a'a, abin da kai imani da shi aka rena. Kar ka ɗauka ka sa wata tsohuwar jallabiya, ka sa wata abin nan tsohuwar hula irin abin nan ɗin nan tashi kafiya naci, ka sa wani tsohon silifas, wai ka ce wai imani ne. Ka sa wani wando duk yayi abin nan squeezing ya tattare, ka riƙa ce a kai wannan ai ka bata ma sha'ani. Ka yi shiga mai kyau ta alfarma, an ganka ce kai waɗannan mutane fa suna da kamala. Do kowa ya ganka ya san cewa kai ba kaskantacce abin renawa ba ne. Kuma wannan yana cikin kamala ta addinin, kamala addininka. Kar ka kaskantar da kanka kuma ka ɗauka wai kana addini bai ce a kaskantar da kai ba, sai dai kawai bai ce ba in baka samu ba ka yi abin da ya wuce kuma ƙarfin ka, ba ce haka ba. Amma in kana da hali to ka yi abin da yake ya kamaci halin da kake ciki. Shine fa amma bi ni'mati rabbika fa haddith, inna Allaha yuhibbu an yara athara ni'matihi ala abdihi. Allah yana so ya ga ni'ima ga in yi ma ni'ima, ya ga ni'ima gare ka, yi shiga mai kyau da kamala wanda za a girmama ka, ba ma abokan adawa ba, har ma na gida ma sun ganka da kamala sai su yi maka mai. Inda za ku zo ko biyu, kai da kamala, ɗayan ba kamala, shi kuma ɗayan ya fi ka ƙarfin tattalin arziki, wa za a fara girmama? Mai kamalar. Duk da cewa kai ka fi shi abu nan, amma duk da aka ba ruwan mutane da wacce tunda ba su gani ba. To ai yana da kyau, kamala tana ba wa mutum daraja, kuma darajar ba kullum kai ake duba ba, a'a, ana duba me? Addininka, ana duba addininka. Saboda haka in za a tarbi manyan mutane, in za a je biki, in za a je wajen taro, in za a yi waye, a yi shiga mai kyau. Da ya kawo nan tufafi ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya saya ya sanya, sai ya ce inna ma yalbasu hadhi man la khalaqa la, wanda bai da rabo. Ma'ana abin da yake nufi, a waɗanda suke sanya irin wannan tufafi wanda ba musulmi ba ne, su musulmi an hana su, su kafirai da ba su da rabo a lahira shi yasa suke sanyawa a duniya. Kamar yadda ya faɗa game da akushi na zinari da azurfa, ya ce hiya lahum fi dunya wa lana, su a duniya su ci waɗancan da ba su da rabo a lahira daga akushi na zinari da azurfa, amma an je lahira fa ba su da wannan rabon. Kai mummuni karkace, in ka je lahira sai ka ci daga akushi na zinari da azurfa. Saboda haka a shi yasa aka hana shi wannan. A wannan hadisi yana nuna mana cewa mustahabbi ne ranar Juma'a ayi ado, a sa tufafi masu kyau kamar yadda babin ya ambata. Kuma Lokacin da Umar yake gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan magana, bai ce da shi ba a'a ai ba a yin ado domin juma'a ko ba yin ado domin tarbar baki. A'a, cewa ai wannan tufafin ne da ka kawo shine ba a mai ado da shi. Kaga ya nuna amma batun ai ado ranar juma'a da mafi kyawun tufafi ya tabbatar da shi, ya karrabe ko ya tabbatar da wannan. Saboda haka abu ne wanda yake a shari'a ranar juma'a, shi yasa yana da kyau ma a riƙa ajiye wasu tufafi wanda sai juma'a za a riƙa sa su na alfarma, tufafi na masu kyau na musamman irin yadda ake a idi. Yawa, shi yasa yake da kyau a riƙa ajiye tufafin abin nan kayan juma'a. Duk ranar juma'a ga kana sa wani tufafi na musamman sabanin ragowar kwanakin. Ya zo a cikin hadisin Abu Dawuda da Ibn Majah daga Abdullahi dan Salam, Allah ya kare yadda a gare shi, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma ala ahdikum law ishtara thawbaini, babu laifi ga ɗayan ku in ya sai tufafi guda biyu li yawmil jum'ati, da ranar juma'a, sai wa saubai mahnatihi, banda tufafinsa guda biyu da yake sana'a da shi, ya sai kuma ƙarin nawa? Biyu. Ya tufafin ya kai nawa kenan? Masha Allah tabarakallah. To kai ƙoƙari ya zanto tufafinka, ga Alhaji yana dariya a waje, guda huɗu, biyu na don juma'a, biyu kuma na ragowar kwanaki. Kaga a wacce zamani kenan. To saboda haka mafi karanci dai kaga an buji mafi karanci abin da mutum zai iya. Zai wahala a ce baka tufafi guda huɗu. To in kana da hudun nan ka raba su biyu, biyun ka riƙa sa su ranar juma'a kadai dan ya zama kullun suna nan fes fes, biyu kuma sa su ragowar kwanaki biyar din kana caccanjawa. In ko da yawa wannan dama ba magana ai, ko ba haka ba? To wannan hadisi yana nuna ashe akan yi me, ana ware tufafi dan da ranar juma'a, da ranar juma'a. Saboda haka wannan hadisi yana nuna mana wannan. Kuma ya zo a cikin hadisin da Imam Ahmad ya rawaito daga Abu Ayyub Al-Ansari, Allah ya kara masa yadda, marfu'an yake cewa ma'aikin Allah ya ce man ightasala yawm al-jum'a wa labisa ahsana thiyaba thumma kharaja wa alayhi sakina, duk wanda yayi wanka ranar juma'a ya sanya mafi kyawun tufafinsa ya tafi zuwa masallaci cikin nutsuwa. Al-hadith ya bayyana falalar da zai samu. Hadisin Ibn Abi Shayba da isnadi ala shart as-sahih daga Abu Sa'id Al-Khudri, Allah ya kara masa yadda, ya ce inna min al-haqqi 'ala al-muslimi, yana daga hakki akan musulmi. Me yake nunawa? Karfin abin, hakki akan musulmi. Idza kana yawm al-jumu'a, idan ya zanto ranar juma'a ce, as-siwak yayi me? Ya aswaki, hakki ran abu ne muhimmi. Wa an yalbasa min salihi thiyabi, ya sanya daga mafi kyawun na tufafinsa. Wa an yatatayyaba bi tibin in kana, ya sanya turare in akwai. Kaga wannan ya ce inna min alhaqqi ala almuslim, ya nuna abin lalle magana ce mai ƙarfi, magana ce mai ƙarfi. Ranar juma'a ayi wanka, ranar juma'a a sanya mafi kyawun turare tufafi, ranar juma'a a shafa mai, a sanya turare, ayi ado. Yawwa, to wannan yana daga cikin abin da ya kamata a kula. Shi yasa ma Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yadda, aka rawaito ranar juma'a yana taba ado in zai fita masallaci ya sanya mafi kyawun tufafinsa. To bayan wannan sai yake cewa a malamai suna cewa mustahabbi ne mutum ya riƙa yin ado a ragowar tarurruka kamar idi guda biyun nan, al'adha da kuma Eid al-Fitr, ranakun babbar sallah da karama, ayi me, ayi ado kamar yadda za a yi ranar juma'a, da kuma majami alkhair, matattara ta alkhair. An gayyace ka, al'adar mu muna taro in za a daura aure, ko ba ma yi mu al'adar mu wannan, kuma al'adar ƙasar mu ce kawai. Ban san wanda ya je a ƙasar Kwatano ko ya je ƙasar South Africa ko ya je ƙasar Congo ya ga ana yin wannan taron ba. Mu dai kan a ƙasa Hausa abu ne wanda yake na alfahari ko na alfarma ko na kaza. To ga shi ma mujamil khair ne, domin ana zuwa sada zumunci, sai a yi me, sai a sa tufafi mai kyau, tunda taro ne na alkhairi. Ko in za a yi wani taro na alkhairi sai a sa tufafi, sai dai inda shari'a ta ce kar a yi ado a wajen, to wannan kan sai ka sa, ko kuma shari'a ta yi nuni, to wannan sai ka sa abin da shari'a ta yi nuni zuwa gare shi. Me ake nufi da wannan? Na hajji ai wannan kyalle biyu ake sa, wannan ba ado ake ba. A'a. Na'am. Yaushe ne ake shari'a ta ce kar a yi ado? Roƙon ruwa. Roƙon ruwa ya ce yauwa. Ka manta roƙon ruwa? Shi ai ba a zuwa da me? Manzo Allah ya fita kharaja mutabaddilan Kun manta hadisin? Ya fita cikin riguna ko cikin tufafi wanda yake na nuna kaskanci ga Allah ta'ala, dan nuna buƙata. Wannan ka ai ba zuwa waje ne zaka albahari ba, ko ba ka waje ne na nuna kaskantar da kai. To kaga a nan ba za a yi. Wasu malamai suka ce hatta kusuf, sallar yayewar abin nan kusufi, shi ma ba za a yi ado ba, domin ba waje ne na damuwa, so kake ka samu me lafiya, wannan ba waje ne na ado da alfahari. Suka ce irin wannan kan ba za a yi ba, amma ragowar mata haɗuwa za a yi. Sannan kuma yana da kyau in shugaba ne kai ko babba ne a waje, za a yi baki, ka yi shiga mai kyau domin girmama wannan matsayi din. Yawa, kar mutum ya riƙa a matsayin shugabanci ya kaskantar da wannan matsayi, ya yi shiga saboda a girmama wannan matsayi. Lil wufud, domin ya faɗa, Umar ya faɗa ko ya ce kuma dan a taro baki, kuma bai ce da shi a shugaban zai taro baki ba sai yayi shiga ta musamman ba. Kaga ya tabbatar kenan ya dace a yi hakan, ko ba haka ba? Na. Sannan kuma sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba Umar wannan tufafi, amma Umar hankalinsa ya tashi ya ce na baka ne dan ka amfana da shi. Ashe akwai abin da aka hana amfani da shi ga namiji, amma ana iya bashi kyauta, kamar zinari da alhariri. Dan an bashi yana iya me saidawa ya samu kuɗi, ko kuma ya ba da kyauta ga waɗanda ya halatta. Amma wannan kar ka manta abu ne da shari'a ta yadda da shi, ko ba haka ba? Dan kar ka ɗauka a ce a ba mutum abin da bai amfana, ka ka masa kare ko giya, ka ce ai sai ya ba wani abokin sa arni. A'a, haramun ne. Ai abin da yake haram ne shi ba a mu'amala da shi. Yawwa. Sannan sai Umar ya ba wani dan uwansa wanda ba musulmi mushriki, kamar yadda hadisin ya nuna. Fa kasa Umaru ibn al-Khattab akhallahu bi Makkah mushrikan. Ya nuna in mutum yana dan uwa ko abokin arziki wanda ba musulmi ba ne, yana iya masa mai kyautatawa, yana iya kyautata masa, musamman in dan uwa ne na jini ma, yayi masa abin da zai ja hankalinsa zuwa ga imani wajen mu'amala mai kyau da kuma kyauta. Kaga yanzu ya bashi kyauta tunda su suna sanyawa. Amma mazajen musulmi an hana su amfani da alhariri kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi. Kuma ya halatta kamar yadda hadisin ya nuna a yi ciniki a ƙofar masallaci. Dan a ina Umar ya ga ana saidawa? A ƙofar masallaci. A cikin masallaci ne aka hana ciniki, amma a ƙofa ba babu laifi, ana iya yin kasuwa a ƙofar masallaci a kewayensa, amma a ciki ne ba za a yi ciniki ba, ba za a yi. Sannan kuma ya halatta babban mutum ya je ya sayi abu in yana buƙata. Gashi ya ce masa ya Rasulullah, ina ma a ce ka saya. Da yana da buƙata zai ce ko dai sayi mun ko ya je ya saya da kansa. Kaga kuma matsayin dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma matsayin Umar, kaga ya je ya yi ciniki. Ashe babban mutum yana iya zuwa yi me, ya yi siyayya, ya tsaya a abin nan Murtala suya isiya, ko kar ka ce kai me ya kawo kana, ko a gan shi a abin nan su ba maki a ce Allah gafarta wala kuma yayi haka, sai da aka yi yaya to me ka haka su ba baki da so shi ba mutum ba ne, shi ba da buƙata, ko dole shi zauna abin nan sai dai a je a siyo masa. Ai yana da buƙata sai je yi sayayya a kasuwa. Saboda haka ba daidai ba ne a ga Allah gafarta mala a kasuwa a ce Allah gafarta mala me yasa aka shigo kasuwa, kai ka shiga kasuwar shi dai ba zai shiga ba. Ko ba haka ba? Malai ce babu siwaki yawmul juma'a, babin da yake bayanin mustahabbi ne a aswaki ranar juma'a, a riki aswaki. An Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abi Hurairah Allah ya kare da gare shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce laula ana shukka ala ummati, ba dan kada in kuntata wal ummata ba, aw ala nasi ko ga mutane, la amartum bisiwaki ma kulli sala, da na umarce su cewa sai aswaki ma'a kulli sala, tare da kowace sallah, duk yayin kowace sallah. Kar ku manta akwai inda kulli wudu, ko yayin wajen kowace alwala, nan kuma sallah aka ce, kuma mun san ba a sallah sai da alwala. Kenan yayin alwala ya so ake, yayin sallah ma ana iya yi, domin ya ce inda ma'a kulli sala. Hadisi na biyu a wannan babu na Anas radiyallahu anhu, hadisin Anas dan Malik Allah ya kara masa yadda, kala ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya ce akthartu alaikum fi siwak, ya ku mutane ina fa tsananta muku akan mas'ala aswaki, akthartu alaikum, ina yawaita muku magana akan sa, dan ku yi me, dan ku san muhimmancin sa, dan ku san aswaki yana da muhimmanci. Laula ana shukka ala ummati, ba dan kada in kuntata al'ummata ba, da na umarce su, da ba umarce su ba fa sai zamo me, yin aswaki mustahabbi ne, dan da an yi umarni na wajibi da ya zama me wajibi, amma sai ce ban yi umarni na wajibi ba, amma duk umarnin da ya zo a babin aswaki umarni ne na istihbab, na mustahabbanci, ana so mutum ya yi aswaki Kaga ya ce ma'a kulli sala, tare da kowace sallah. Juma'a ba sallah bace? Sallah ce. Bare kuma dama ya zo ma khususan ambatan aswaki a ranar juma'a. A wannan kuma ya zo ne a jumlace, dan ya ambaci ma'a kulli sala, tare da kowace sallah. So, juma'a ma sallah ce, an gane ko? Sannan ya ce akthartu alaikum fi siwak, na yawaite muku magana da umarni da jan hankali akan aswaki don ku san muhimmancinsa. Saboda haka ya dace ku kula da aswaki. Wannan hadisi yana nuna mana muhimmancin idan aka ce a yi aswaki a yayin kowace sallah, to ina ga sallan ma da aka keɓance ta da ambatan cewa a yi mata ado, a yi mata kaza, a yi mata kaza, ita ce juma'a. Min babi aula a yi aswaki in za a tai juma'a, in za a je juma'a. In dai za a yi ragowar salloli, to juma'a tana cancantar a ba ta kula ta musamman wajen yin aswaki. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana muhimmancin yin aswakin wajen nanatawa da kuma ƙarfafa matsalar aswaki a kowace sallah ma, bare kuma sallar juma'a. Sannan wani hadisi da ya ce laula ana shukka ala ummati, ya nuna hadisin ya ƙara tabbatar da abin da Allah ta'ala ya faɗa cewa ma ja'ala lakum fid dini min haraj, babu kunci a cikin duk abin da zai kuntata wannan addini. Shi yasa Allah ta'ala ya ce azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina rauhur rahim, da yake bayanin sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kad ja'akum rasulun min anfusikum, sai ce azizun alaihi ma anittum, duk abin da zai kuntata muku ba ya san shi, duk abin da za ku samu sauƙi shi yake so. Dan yanzu kana gani muna nan mu 30 mu 40 a nan, aka ce mu fidda aswaki, in mun yi ƙoƙari mu fidda guda 5, in mun yi ƙoƙari. To yanzu da ya zama dole fa kowa sai ya riƙe nashi. To kaga mun samu sauƙi cewa ana so a yi aswaki, duk da cewa musahabi ne amma ba wajibi ba ne, ana so a yi aswaki. A wannan hadisi an kawo ne saboda nuna muhimmancin aswaki a ranar juma'a, domin idan ya zamo an ba da umarni a yi a ragowar kwanaki, to min babu aula a yi ranar juma'a. Bab ma ya karau fi salatil fajr yawm aljuma'a, babin da yake bayanin abin da mutum ya dace ya karanta, limami kenan, abin da limami ya karanta ya dace ya karanta, ko kuma mutum ɗaya ma a gida in wani uzuri ya sa ba a fita sallah asubahi ba ranar juma'a, to ga abin da ya dace mutum ya karanta a wannan asubahi na ranar juma'a da. An Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abi Hurairah Allah ya kare da gare shi, kala ya ce kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya kasance, kana ya kasance, ya qara'u fil jumu'ati fi salati al-fajr, a ranar juma'a a sallar asubahi yakan karanta alif lam mim tanzil, ita ce suratu as-sajda, kuma da hal ata ala al-insani hinun min ad-dahr, surat al-insan. Wannan yana cikin abin da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yake karantawa ranakun a safiyar juma'a. Wannan hadisi kamar yadda muka gani yana nuna cewa ranar juma'a da asubahi limami ko kuma mutumin da bai samu zuwa sallah ba, wannan surori ya kamata ya karanta, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana karanta su. Ma'ana sunna ce mutum ya karanta su, ba wai wajibi ba ne, amma sunna ce mutum ya karanta su ranar juma'a. Wannan sura guda biyu, alif lam mim, su ne sajda, da kuma hal ata alal insan, yana da kyau ya karanta. To me yasa waɗannan surori ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake karanta su? Malami suka ce saboda a wannan surori guda biyu sun ƙunshi bayanin halittar ɗan adam da kuma gaya ta halittarsa, manufa makasudin halittarsa, da kuma ita ranar abubuwan da zai kasance ko za su kasance ranar juma'a. Daga ciki akwai abin da wannan surori suka ambata. Hal ata al-insani, kaga tana abin nan, alif lam mim sajda, kaga ya ambaci wasu al'amura da suka shafi tashin alkiyama. Haka kuma suratu al-insan sun ƙunshi abubuwan da suka shafi ranar alkiyama. Kar ku manta ranar juma'a ce aka halicci annabi Adam, a cikin wannan rana ce aka halicci, kamar yadda aka sani, aka fitar da annabi Adam daga gidan aljanna. A wannan rana ce alkiyama za ta tsaya, kuma a irin wannan rana za a tashi mutane domin hisabi. Saboda haka rana ce da ya kamata a riƙa tunatar da mutane safiyar ta cewa to fa ku sani akwai wata rana mai kamar yau da ba za ta zo ga dan adam, ba zai waye gari a irin wannan yanayin ba. Zai waye gari yana mai intikali, ma'ana mai kaura. Yawa, a irin wannan rana ce ya kamata mutum a tana mai, a irin wannan rana kowa zai kaura, za a bar wannan gidan da aka zo na aro na duniya na duk kowa ya koma asali. To kaga bai dace a ce an waye gari juma'a ka manta da ita cewa baka san wace rana bace, tana iya zamowa ita ce ranar ƙarshe a wannan duniya. To wannan akwai hikima wajen karanta waɗannan Sannan a surori guda biyu, sannan kuma aka ce kana yana nuna yawan yi, yana nuna yawan yi, ya kasance haka ya ce, yana nuna ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yana yawan yi. Duk da cewa malamai suka ce ba wajibi ba ne ya zama duk juma'a su za a biya, a'a, wani lokaci a dan canja dan ma kada mutane su ɗauka cewa kuma su ne kadai ya wajaba a karanta ranar juma'a, kuma ba kowa zai iya kiyaye su ba. Saboda haka kar wani ya ɗauka sun zama dole ne a karanta, sai a riƙa canjawa jifa jifa. Amma ana so in dai limami ya haddace ko mutum ya haddace su ya riƙa karanta su ranar juma'a. Ina ga za mu dakata nan saboda lokaci. Insha Allah ta'ala za mu tashi bab aljuma'a fil qura wal mudun darasi na gaba. Abinda muka karanta daidai muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu lada baki ɗaya. Abinda muka yi taba harshe muna neman afuwa, Allah ya yafe mana. Allah ta'ala ya ji kan magabatan mu, Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu, Allah ya ba mu damuna mai albarka. Hali da ake ciki na kunci Allah ya yaye mana, ya kawo mana yalwa. Allah ta'ala ya ba mu zaman lafiya da aminci. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.